Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allah za mu kawo muku zazzafan raddi wanda babban malamin addinin musuluncin nan kuma babban limamin masallacin Sheikh Abul Fatai da ke garin Yola, wato Shehu Aliyu, wanda ya yi zuwa ga Sheikh Bala Lau a game da furcin da Bala Lau ya fito ya yi na cewa lalle lalle ya kamata 'yan ɗariƙar Tijjaniya su fito su ba da haɗin kai gwamnati ta kama 'yan haƙiƙa ta hukunta su sakamakon ɓatanci da 'yan haƙiƙa suke yi ga janabar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da Sheikh Bala Lau ya ce kowa ya san 'yan haƙiƙa suna danganta kansu da 'yan Tijjaniya ne, da sauran maganganu da ya yi. Inda shehun malami Shehu Aliyu ya fito ya masa raddi, ya tabbatar da cewa lalle Sheikh Bala Lau son zuciya ne a gabansa ya da ƙungiyanci, shi sa ya fito ya yi wannan furcin. Duba da inda a can baya 'yan ɗariƙar Tijjaniya, manyan malaman 'yan ɗariƙar Tijjaniya da su ake haɗa kai ake zuwa ake kama duk wani wanda yake danganta da kansa da ɗariƙar Tijjaniya kuma yake fitowa yake ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda daga bisani suke ake haɗa kai da su, su suke shigewa gaba suke sa ake hukunta mutum a takai gama an yanke wa mutum hukuncin kisa. Inda kuma shehin malamin ya faɗa ya ƙara da cewa amma gashi Dr. Idris Dutsen Tanshi a baya bayan nan ya fito ya yi magana ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai ga gwamnatin jihar Bauchi ta ɗaure shi a gidan yari, wanda su Sheikh Bala Lau su suka zo suka yi ruwa suka yi tsaki suka fita, aka fitar da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi. Amma yanzu gashi kuma Bala Lau ya fito yana magana akan cewa ɗau mataki akan 'yan haƙiƙa, kuma baya ga gashi yana zuwa yana kare an aƙidarsa da suke cewa su ne ahli sunna, amma duk wanda ya ɓatanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin su yana ba shi kariya. In Allah ya yarda ku biyo mu yanzu ku ji cikakken raddi, zazzafan raddi da shi Shehu Aliyu ya yi maiwa da shi Sheikh Bala Lau akan wa'annan maganganu da shi Sheikh Bala Lau ya yi da sauransu. A yi sauraro da kallo lafiya.
حق قدر من العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأبدله عذابا عظيما. ‘Yan uwa, kafin mu shiga karatu za mu sake maimaita ta'aziyyarmu ga ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda imtihanin sojoji ya faɗo wa kansu ranar Lahadi, aka jibge musu boma-bomai aka kashe su. Su suka ce a bisa kuskure, mu muka ce a bisa ganganci da rashin iya aiki. Wannan shine gaskiyar magana. To Allah ya jaddada musu rahama. To yau fa dara ta ci gida. Duk da jaje da imtihani da raɗaɗi da muke ji, to dole mu toshe wata kafa. Mun daɗe ba mu yi raddi ba, so yau za mu yi ta. Raddin kuma cikin gida. Ma'ana in nace cikin gida, gari ɗaya, jiha ɗaya. Yawa za mu yi wa shugaban kungiyan Izalatul Bidi'a wa Ikamatu Sunna, Shak Balalau. Yawwa, yau kugiyar tamu ta faɗo kansa. Saboda wannan babbar ƙofa ce, idan aka batta to zai zama barazana ga 'yan uwa. To mu kuma alhamdulillah muna yi wa 'yan uwa adalci. Adalcin nan shine idan ka yi na kirki za mu faɗa. Kuma muna da red line, tilka hududullahi fala ta'taduha. In ka sallake nan to ko kai waye za mu taba maka karar hancinka. Wannan shine gaskiyar magana. Satin da ya wuce Balalau yake cewa yana kira da babban murya. Na ce me na babban murya? Kar ya je muryanka ya je toshe a banza. Kai da babban murya da ƙarami duk ɗaya ne. Don me an yi walkiya mun ganku. An bayan zancen? Yana kira da babban murya ga mabiya ɗarika sufaye, musamman tijjanawa. A cikinsu akwai 'yan hakika. Saboda haka yana kira ga sarkin musulmai lalle a ɗauki babban mataki kuma a hukunta su. Sai na ci ai ka riga ka makara. Don me? Don an yi walkiya mun gan ku munafukai ne. An fahimci karatu? Me munafurcin? Shin a kasan nan na Nigeria mutane nawa 'yan hakika aka yi wa hukunci a Nigeria? Ko kuna da labari ko ba ku da labari? Wasu ma har hukuncin kisa an yi musu, wasu an rusa gidajensu a Kano. An bayan zancen ko? Kuma ba shehun ɗarika da ya fito ya ce abin da aka yi ba daidai ba. Saboda mu kullum muna kan gaskiya ne, ba irinku ba ne kungiyanci ya fi damunku a kan musulunci. An bayan zancen ko? Ɗan ƙungiya ya fi muku Annabi Muhammadu. To wannan mai hali nan ya isa yau ya fito ya yi challenging din wasu ƙungiya? Eh? To shi yasa na ce ba za mu bar wannan ƙofar ba sai mun sa kafa mun toshe ta. Yau Balalau ga mu gare ka. An fahimci zancen? Shin bayan wayannan duk abubuwan da muka yi, na gaya muku cewa an yi wa wasu mahukunce-hukunce, wasu an ɗaure su, wasu an yi musu ɗaurin rai da rai, wasu an yi musu ɗaurin abin nan hukuncin kisa na 'yan hakika da wanda suka muzanta wa annabi. Wasu ma din sharri ne, an je an rusa gidajensu, an yi musu kaza-kaza a Kano. Amma ba wani malamin shehi na ɗan ɗarika ko wani halifa da ya fito ya ce wannan abin da 'yan hakika suke yi ba daidai ba ne, ko hukuncin da aka yi ba daidai ba, balle ya kai musu gudumawa. Aka zo kan Abdul Jabbar da 'yan kadiriyan da mu 'yan tijjaniyan, su ma sai suka ga dama suka shigo filin. Mun ɗauka ɗan Allah ne, ashe fim ɗin nan gaba zai bayyana. Aka zo aka haɗu aka yaki Abdul Jabbar har aka yi masa hukunci. Ko ba a yi haka a kasan nan ba? To inda za ka gane wayan nan munafukai ne, ‘yanci da addini ne, da kuma Allah zai nuna wa duniya su waye ne. Sai Dr. Jaki ya zagi ma'aiki, ya yi wa manzan Allah rashin ladabi. Ko ba a yi haka ba? Ba a kai masa gudumawa ba. Balalau da farko kamar abin kirki ya fito ya ce wannan abin da ya yi ba daidai ba ne. Ya ce shi ma yana neman taimakon manzan Allah. A nan masallaci in ba ku manta ba muka sa masa albarka, muka ce ya kyauta. Ko ba a yi a nan ba? Ka je ka saurari karatun Dr. Jaki Raddi da muka yi masa, mun sa masa albarka. Amma shi wai ɗan kuturu ba a yaba masa. Sai ya girma da ya so shi tago kawai kwassam sai ga Balalau Ya tara wasu gumaguman makiya annabi, har ya ɗauko gwamnanmu da bai gani ba bai ji ba, ba abin da ya hada shi da wannan harkan. Balalau suka je suka loba shi, suka sa shi ciki, suka ɗauke shi suka tafi har Bauchi. Ko kun manta ne ni kam? Eh? Wa ya kai wa taimako? Makiyin annabi. Ko ba haka ba? Wa ya kai wa kudumawa? Sun tafi ne saboda a saki Dr. Jaki, riƙe shi da aka yi. Ko ba dan shi suka tafi ba? To yanzu Balalau, kana da bakin da zaka fito ka cewa mutane 'yan ɗarika suna da 'yan hakika? Allah yana cewa wala kun fil kisasi hayadiya ulul albab. Rayuwarku yana cikin hukunci. Kai, mun gode wa annabi. Bilal da Allah ya turo mana annabi Muhammadu. Yana cewa ya faɗi matu bintu Rasulallahi la uguni anki minallahi shay'an. Malam, shari'a in ya tashi ba ganin wannan ɗana ne ko ‘yata ce, wannan ɗan ƙungiya na ne, wannan ɗan garinmu ne. A'a, ba shari'ar musulunci ake magana ba. Wa yake yanzu maganan nan? Ya ce ya faɗi matu bintu Rasulallahi. Manzan Allah yake magana. Ya ce ya faɗi ma ‘yar manzan Allah, ki ji, saurara ki ji, idan ba ki bi Allah ba, idan ba ki daidai ba, ya ce ba zan yi miki amfanin komai ba a wajen Allah. Waye kuma Dr. Jaki? Balalau da zaka tara jama'a ka yi gangami ka je mutumin da duk duniya ya shaida ya ci mutuncin manzan Allah, kai kanka ka shaida, kuma da yake Allah gwani ne. Ka ina son Allah nan, billahi la ilaha illa huwa. Ka san wani abu? Sai suka yi aikin banza. Dama aikin banza suka yi, sai Allah ya fito ya nuna wa duniya aikin banza suka yi. Dr. Jaki yana fita ya ce shi bai gayyace su ba. Ya ce Allah ya isa ma, wace wa ya ce su soma baki a cikin lamarinsa. An fahimci karatu? To saboda haka wata rana aka yi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi wani hukunci akan wata mata akan ta yi zina a yi mata rajamu. Sai abin ya yi wa sahabbai nauyi. Tantana ciki ta haihu ga jariri, manzo Allah ya ce aje a yi mata rajamu. Sai shine sahabbai suka taru suna tausaya mata. Ya wa zai je ya rarrashi manzon Allah a ɗauke wannan hukuncin akan wannan matar? Ana fahimtar karatu? Sai aka dubo Zaidu, masoyin manzan Allah. Manzan Allah yana sansa. Sai ya ce ai ga Zaidu, ai ya kamata shi ya je bai wa manzan Allah haƙuri. Wato tun sahabbai fa akwai maganan cewa kamun kafa. Bilal yanzu yarka ne ka turje ka ce ba za ka bayar ba. Ka gane ko? Sai a turo maka wani sai ce a wane ne? Ya ce to ai kai kam in ka ce ka bayar ma shikenan. Wannan shine tawassuli ba. Jakuna ba su gane me tawassuli ba. Ka kama kafa da wanda yake da alfarma. Zaidu yana gani shi yana da alfarma a wajen manzon Allah. Ashe bai sani ba, ba komai ake sa soma baki ba. Ya ce ya Rasulullahi, wannan matan da an yi mata afuwa kaza kaza. Billahi lazi la ilaha inda ka san annabi bai taba sanin Zaidu ba. Gaba ɗaya launin jikinsa ya canja. Ya ce Zaidu, Allah ya ce wani abu yau kai zaka tashi ka zo ka roke ni wai a yi mata afuwa. Ya ce billahi lazi la ilaha huwa, ya ce inna na faɗi ma ne ta yi sai na yi mata hukunci. To Balalau ku da malam, wato ba dan ba ma so mu faɗi wannan magana, wani magana ma yanzu Balalau ma in ka ɗaura shi a sikeli na musulunci zai kai labari? Kai daga lekawa fa da ka leka kaga wannan motan waye shugabanta. Ka zo fa ga luxurious sabo dal za ta je Saudiya, ba fiyayyen gurin zuwa kenan ba. Da ka leka sai ka ga direban makaho ne kuma kurma ne, summun bukumun umyun.
Da kale ko kuma karen motan, ko ba ku fahimci zancen ba har yanzu? Karen motan kuma bugagge ne, cikakken dan shata ne, ba dan tasha ne kawai, ba abin da ya sani in banda tashanci. Da Allah ka shiga wannan mota, to motar izala kenan ba. Sai mahaukaci, sai jahili. Ka fahimci zancen? A kowane ɓangare. Yanzu bari mako misali. Shi da yake cewa 'yan ɗarika muna da 'yan hakika, yana kira da babban murya a ɗauka mataki a hukunta. To Balalau, a matsayinka na shugaban 'yan izala, to ga wasu mutane mu ma muna so ka hukunta su mu gani. Ka fara da gidanka, ba shi na gaskiya ba, sannan tukunan ka dawo cikin gidanmu. Kai shi kan shi Balalan zai tsira ne, shi ma bari mu sa shi kan sikeli tukunna. Ni kam shi ma sai ya haye screening tukun shi kan shi din. Me matsayin maulidi a wajen Balalau? Bidi'a ne, ko ba haka ba ne? Abun banza ne, ko ba haka ba ne? Balalau bai hau mimbarin manzan Allah ba, mimbarin wanda muke yi wa maulidi. Duk wanda ya hau mimbarin nan albarkan manzan Allah ne. Duk dogon gemunka albarkan manzan Allah ne, ko ba haka ba ne? Duk wannan tutiya da kuke yi da ci da addini da kuke yi, addinin na manzan Allah ne. Muna farin ciki saboda manzan Allah, saboda wanda ya kafa mimbarin. Balalau ya hau kan mimbari ya yi huɗu ba maulidin samun Nijeriya, wanda ya ce ba za haramun ne maulidin manzan Allah, sai ga Balalau yana maulidin samun 'yancin kai, yana cewa ya kamata a yi koyi da irin halayyan su Sardauna da irin su Tafawa Balewa. Waye Sardauna? Ana sahabban manzan Allah. Waye Tafawa Balewa? Waye ana maganar manzan Allah ake kawo wani halitta kusa? Mu fa muka ce a zo a dabi'antu da ɗabi'ar Muhammadu Rasulullahi, wanda ya fi kowa kyan ɗabi'a, wanda ya fi kowa kyan asali, wanda idan ya juyo ya ce daga yau ba zai kalli gabar ba, nan yamma ya kalla, dole ka juya ka kalla. Wanda ya fito ya ce daga yau ya ɗauke wa al'ummarsa sallah lokaci biyar, ya ɗau an ɗauku. Muhammadu Rasulullahi. Shi muka yi wa maulidin, kuka ce haramun ne, bidi'a ne, sai gashi nan ka hau kan mimbari ka yi maulidin samun Nigeria shekara 60 da wani abu ne yau gaba ɗaya. Mu kuma muna maulidin wanda samuwansa shekara 1000 da kusan 400 da 'yan kai. Sannan maulidi na ana yinsa sama da shekara 1000 da 'yan kai. Malamin ku Ibnu Taymiyya ya yarda maulidi abu ne mai kyau. Shine Hausa suke cewa in ka ki sharan masallaci sai sun yi na coci ma ba na kasuwa ba. Ba shine abin da aka yi ba. An ki cin biri. To da Allah, wanda ya yi maulidin Nigeria da wanda ya yi maulidin manzan Allah, dan Allah za a haɗa su? To yanzu Balalo, kai wani hukunci za mu yi maka? A'a, ku bar mun haka. An fahimci karatu? Da Allah ya yi wa kansa hukunci kafin ya shiga gonan wani, ko ba haka ba? Ya gama da shi tukunna. Ni kan Balala ba shi yake tara matan mutane yake yi musu tafsiri a watan Ramadan ba a form 1. Allah ne ya ce ko manzon Allah ne ya ce? Allah ya ce fa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'il hijab. Kai kawai kato dandandan da kai ka zo ka sa matan mutane a gaba ka ce za ka yi musu tafsiri. Tafsirin gidan wa? Malam, wannan in za mu dinga irgawa ɗayan bayan ɗaya, ka gane ko zai kai labari.
Ni kan kwanakin ba a yi wani yayata zance a garin nan ba, ko ba a yayata ba? Eh? Ni dai kam na ji kunne na an yayata wani abu, an kama shugaba. To saboda haka duk abin da za ka yi in ba dan Allah za a yi ba, aikin banza ne. Shasa duk abin da za ku yi, ku yi shi dan Allah, dan manzan Allah, ku yi shi dan addini. A lokacin masu hankali a cikinku suka ce ba yadda za a yi ba, 'yan ɗarikan nan muka haɗa kai da su muka yaki Abdul Jabbar. Yau kuma Dr. Jaki kun tabbatar cewa abin da ya faɗa ya yi wa manzon Allah rashin ladabi, kuka kai masa gudumawa fa faɗan nan ba za ta yi kyau ba zuwa gaba. Nan gaba ba yadda za a yi ba 'yan ɗarika su yi wani abu, ko kuma ku zo ku ce za ku gance karya kuke yi. Masu hankali a cikinsu sun faɗa. Akwai wani malami daga Jos ya faɗa, akwai wani malami dattijo ban iya sunansa ban san kawai shi ma ya faɗa. Malamai sun kai uku sun fito sun yi maganan nan, sun yi bari'a. Wannan abin da kuka yi wa Dr. Jaki ba gata ba ne. Kun nuna kungiyanci ya fi addini a wajenku, kun nuna ɗan ƙungiya ya fi manzon Allah a wajenku. Kuma abin da zai baku mamaki, Malam Yusuf, wallahi a bakin hayaki fidda na kogo na ji da shi da me sunan shi Dr. Jaki ya haɗa su. Kasan shi da yake Allah ya sine masa albarka, ba wanda ya ragawa. Ka fahimci zancen ko? To sai ya haɗa su. To a cikin raddin da zake wa Dr. Jaki, shi wannan hayaki fidda na kogo yake cewa, ya ce wallahi, ya ce a ofis din Imamu Ahlus Sunna Abdul Wahab, ya ce malamin da ya kai maka gudumawa ya gaya min cewa da ya je Bauchi ya gaya maka Dr. Jaki abin da ka faɗa fa ba daidai ba ne, kawai mun kawo maka gudumawa ne don kar 'yan bidiya su tasan maka. Yanzu akwai Allah a cikin lamarin nan? Mu da muka tabbatar Abdul Jabbar ya yi wa manzan Allah rashin ladabi, hatta cikin gidansu yayunsa suka barranta da shi. Wannan dama shi ne ake buƙata. Ko babanka ne ya zagi manzan Allah a ranar ku raba hanya. Me koyi na gaskiya, wannan shine gaskiyar sunnan Annabi Muhammadu. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullahi ɗin nan ba maganan baki ba ne. Za su iya su kashe babansu, su kashe iyayensu saboda manzon Allah. Amma kai wani banza sha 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 jakin doki yayi wa manzon Allah rashin mutunci, ku taru ku yi masa gangami, ku taru har ku hau jirgi ku tafi, ku je ku a sake shi. Sannan yau kai Balalau ka fito ka ce wai kana kira da babban murya, babban muryan ka na banza da wofi. To yanzu kuma gashi nan, yanzu ba shi mun daura shi kan sikeli ba, ya ba da shi kan shi ya yawa ya gyara kansa da kansa tukunna. To mu dawo cikin kungiyansa. Ga wasu ka je ka yi musu hukunci, sannan ka zo ka yi mana hukunci. Ga Abdulrazak Haifan a nan garin ya yi karatu, aka tambaye shi akan cewa shin mutum zai iya ya nemi albarkacin manzan Allah, Allah ya biya masa bukatunsa? Me Abdulrazak ya faɗa? Ko kun manta? Eh? Ya faɗi kalma mummuna akan manzan Allah. Mummuna! Ni ba zan maimaita shi ba. Ba zan maimaita shi ba. Ya yi muni sun sani. Karshe yanzu Abdulrazak Haifan shi yake tafsiri a masallacinsu na Abuja. Shi yake karatu. Wani hukunci kuka yi masa? An ɗauki karatu? Mu fa cikin ruwan sanyi za mu dafa ka. Ba zagi ba cin mutunci. Amma cikin ruwan zafi za mu dafa ka. Ruwan sanyi. Mu tafasa ka. Kai kaɗai kada hada gumi. To number 1 kenan ko? Ga Jalo Jalingo. Shi wannan kaset din ni ban ji ba, amma an faɗa.
Jalo Jalingo ya ɗaga hannunsa ya ce bambanci tsakaninsa da hannunsa da hannun manzan Allah, wannan nashi baki ne, na manzan Allah fari. Dalam ya kamata a yi wa wannan mutumin nan hukunci. Allah ya ce yadullahi fauka aidihim. Hannun waye? Hannun manzan Allah ne. Manzan Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Kai sinan ne, hannunka ne aka yi magana da shi? Hannun manzan Allah ake magana. Allah ya ce wa ma ramaita, ba fa kai jifan ba ya Rasulullahi. Ka ji magana kuma, iz ramaita, a yayin da kai jifan. A ƙwaƙwalwa na ya kasa ganewa. Wa ma ramaita, ba kai kayi ba, iz ramaita, a yayin da kayi jifan. La ilaha illallah. Allah ya ce walakin Allah rama. Allah shi da kansa ya yi jifan, amma duk duniya ya san annabi ne ya ɗau wannan hannun ya yi jifa da shi. Amma wannan la'anatullahi alaihi wa nasi ajma'ina ya ce bambanci hannunsa da hannun manzon Allah kawai launi ne. Wannan hannun ruwa ya bubbuga, mutane darurruka sun sha ruwa. Wannan haɗin tuwo ya yi tasbihi a cikinsa na Muhammadu Rasulullahi. Hannun manzan Allah duwatsu sun yi tasbihi a cikinsa. Kai wannan hannun albarkansa ba zai lissafu ba. Wani hukunci ka yi masa? In ba ka sani ba to yau ka sani, mu ga irin hukuncin da za ka yi masa, tunda shi ne shugaban malamai na kungiyarku. Ku ce mun ɗaya. Na biyu, ba cin mutuncin da bai yi wa Saidina Ali ba. Ban taba jin wani ya zagi Saidina Ali kamar wannan mutumin la'anan ne ba. Zagi iya zagi Jalo Jalingo ya yi wa Saidina Ali. Wani hukunci kai a kansa? Malamin yin shururin nan fa muna da hangen nesa fa. Ana magana kuma abin da iyayenmu suka yi shuru kuka ci abinci a da ya wuce wannan. Wai wani barazana hadda wai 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 sarkin musulmai. Mu za ka yi wa barazana da sarkin musulmai? Ai sai mu je gaban sarki musulmai, to aka ranka da to ga su ma nasu, mu ma duk wanda aka kama a hukunta shi, amma kafin nan a fara hukunta su tukunna. Daga shugaba za a fara. Billahi da cin mutunci iya na ƙarshe ya yi wa Saidina Ali. Ku ce mun biyu. Mafi muni, mafi muni, inda ka san tasbihi haka ya ɗauka. Yau ya faɗa, gobe ya faɗa, shekaran nan ya faɗa, shekaran nan ya maimaita iyayen manzan Allah suna wuta. Ya faɗa bila adadin. Ba ya gaji ba dai. A'a, ai zan buto muku da karatun. Ai sha sa yau na ce yau Balalo ya tabo kansa, ya ɗauko ruwan dafa kansa. Ana ai dama mu raga maka da za mu yi karkar ka shiga gonanmu, amma in ka shiga gonanmu to za mu nuna maka baka da wayo. Sha sa lakshon a fara'aita allazi man ittahaza ilahahu hawahu. Baka gani ba wanda suka riki ubangijinsa son zuciyansu, da son zuciya suka riƙe addini. Wallahi da son zuciya ne. Sai gashi nan ya fito da ya ɗauko alkalami da takarda ya rubuta wai akan cewa dole sai ya kai iyayen manzan Allah wuta. A lokacin kuma sai ya zo daidai da kadiyar Abdul Jabbar. Malam kwakwalwar na fa'in da ƙasar rekod haka yake. Ko buga wai karatun ba? Yanzu ku manta aiko? Yawwa, abinda suka yi, saboda a lokacin sai duniyar social media ta yi ca a kanta, ai the same case ne da na Abdul Jabbar. Sai suka kira meeting, suka kira shi zuwa Abuja. Ka gane ko? Suka shiga ɗaki suka ribe, suka lallaba shi, suka ce a wannan abun yanzu kaga mun haɗu, mun haɗa kai da 'yan ɗarika, muna so mu kai Abdul Jabbar kasa, saboda haka wannan maganan nan zai kawo mana cikas, mu ka rufe wannan maganan nan.
Kar a dawo. Eh, ka gane ko? Sai suka ɗinke bakin zaren. Ba ku kore shi ba, an situ. Ba ku kore shi ba, ba ku dakatar da shi ba, ba ku ɗauki wani mataki a kansa ba. Kuna kallon mu kamar mahaukata ne. Ko ba abin da suka nuna kenan ba? Sai suka ɗauki foto, a yi yanzu maganan ya janye. Ya janye? Ka ce iyayen manzan Allah suna wuta? A ku fito ku yi masa hukunci. Ko ba haka ba? Yanzu kamar yadda ka fito ka faɗa kana kira da babban murya. Ka bayan zancen? Ko yana kira da babban murya? Muryanka da a cikin kungiyarka ba baka da wata kima. A cikin ƙungiyar akwai mai ganin kimar su ne? Dukkan su ba mai ganin juna darajar juna ba. Ba Allah a ciki. To saboda ka yan uwa, mu abin da muke buƙata a rayuwar musulunci shine adalci. Duk abin da za ka yi wa kanka to ka yi wa ɗan uwanka. Duk abin da za ka yi wa wani to ya zamanto ko ɗanka ne ya yi ka yi masa. Ina fata ka fahimta. Wannan shine addini musulunci. Amma wai kai kana tunanin shi yasa Allah ya kwatanta irin wayannan mutanen da masu sun yadda da wani hukunci ba su yadda da wani hukunci ba. Sai Allah ya ce afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Wai shin ka yadda da wani hukuncin Ubangiji? Wani sashin ka ce baka yadda ba? Afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Allah ya ce fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum. Shi me sakamakon wanda yayi irin wannan abin a cikin ku? Allah ya ce illa khizyun fil hayati duniya, sai kaskanci da jin kunya a rayuwar duniya. A ranar kiyama kuma za mu jefa su cikin sananin azaba. A wani ayan Allah yake cewa atamurunan nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qiluna. Ka dinga umurtan mutane su yi sallah, su yi azumi, su yi mai kyau, su yi kaza. Kai hani kar a yi zina, kar a sha giya, kai kuma mazinaci ne, kai kuma mashayin giya ne, kai kuma dan kai ma dan ta'adda ne, kai ci da addini ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. In kana so ka hana zina, kai ma kar ka yi zina. In kana so ka hana shan giya, kai ma kar ka sha giya. In kana so kar a samu 'yan hakika a cikinmu, ta kai ma kar a samu 'yan hakika a cikinku. Kai yanzu misali zan da muku da karatun. Billahi la ilaha illa huwa, gwara 'yan hakika so dubu da wayan nan mabiyan Balalau ɗin. Kun gane dalili na? Ka tada kankaran kaf na 'yan hakika na Nigeria, za ka same su yara ne, wawaye ne, ba su da malami, ba su da shugaba, ko kawa'idi ba su sani ba, jahilai ne fitik. Amma yanzu za ka ce Dr. Jalo jahili ne? Za ka ce masa yaro ne? Za ka ce wa haifan yaro ne? Za ka ce wa haifan jahili ne? To kaga ai gwada wayancan zaka kagan su, kaga wawaye, kaga ba alaman ma addinin a tare da su. Amma babu abu ƙwaya guda ɗaya da na faɗa dina wanda zaka siffanta malaman nan da wanda na lissafa su. Ko akwai? To nawa ya fi zafi, na malaman nan ko kuma na wayan nan? Wayan na fa kawai misali na kawo ba, ka je irin su mai kwano, tsohon kwano. Akwai wani dattijo mai sunansa ne Lubuwa. In kana neman shaidanu, billahi lazi an gama. Wanda suka ce ma aikin banza kai idan ka biya kuɗin ga kaje Makka, kaje ka ziyarci manzon Allah. Lubuwa haka ya faɗa.
Ya ce ka kashe kudinka a banza. Eh? A wannan in ya ji ai ba zai je ya ziyarci manzon Allah ba. Wannan fa a cikin ku suke fa, kuma wayan na ba yara ba ne fa, malamai ne fa, da mimbarinsu da komai suke faɗin irin wannan maganganu na cin mutunci ga Annabi Muhammadu. A cikin ƙungiyarka suke duka. Sannan kake maganan wasu wai ta Hausawa laifi tudu ne, ka taka naka ka hango na wasu. A'a, in dai kana so mu gyara namu, wai shehine su suke ɗaura mu, to kai ma kai ka ɗaura musu gindi kenan suke cin mutuncin manzon Allah. Tunda a cikin ku yake, wasu su ma su ne limaman ku, dukkan su na irgan nan limaman juma'a ne. Dukkan da na irgan nan babu ƙarami a cikin su. Amma ka kamo ɗan hakika 1000, ba wanda ya san kansa. Shi harkar tarbiyya kuma ba wani abu ne boyayye ba. An fahimci karatu? Abinda shari'ar musulunci ya tabbatar da shi ne. Akwai ilimin zahiri, akwai ilimin baɗini, akwai ilimin shari'a, akwai ilimin baɗini. Duk wanda bai yadda ba ya zo nan. Shekara 15 ɗin yadda ya wuce na aikawa Abubakar Muktar ya fito mu gwara, har yau bai amsa ba. Dan a lokacin ya ce kariya ne, babu wani ilimin baɗini, ilimi guda ɗaya ne shine ilimin shari'a. Na ce kariya kake yi, na ce ga goron gayya. Bai amsa ba har yau. Ya amsa ya gani mana. Ai ba kafa addini ba sai da ilmul baɗin. Malam ga Annabi Ibrahim yana cewa falan ma janna alaihi lailu ra'a kaukabun kala hadha rabbi. Ai tarbiya yake a lokacin. Billahi la ilaha illa huwa. Falan ma ra'a al-kamara bazin kala hadha rabbi. Falan ma ra'a shamsa kala hadha akbar kala hadha rabbi. Yanzu kai da Allah in tambaye ka Malam Yusuf, wai Annabi Ibrahim ne bai gane Allah ba, bai san Allah ba sai a wannan lokacin? A ku bari su amsa. Annabi Ibrahim bai san Allah ba, duk annabawa sun san Allah tun kafin Allah ya aiko su. Tun kafin Allah ya yi duniya, Allah bai tara su sun yi mitin ba? Eh? Ka fahimci zancen? Tun kafin a yi duniya Allah ya ce wa iza akhadha Allahu misaqan nabiyina lamma ataitukum min kitabin wa hikma summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Wannan a alamu zarri akai, ba ma duniya. Allah ya tara su annabawa 124,000 aka yi mitin akan Annabi Muhammadu. Shine ba su san Allah ba sai yanzu. Kai mu dawo Annabi Isa ran da aka haife shi ba, yana zanin goyo fa yake cewa kala inni Abdullahi. La ilaha. Kala inni Abdullahi. Akwai tauhidin da ya wuce wannan? Bai san Allah ba ran da aka haife shi ba. Kala inni Abdullahi ateniyal kitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubaraka aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa baran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Sai Allah ya ce zalika Isa ibn Maryama qawlul haqqi allazi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhiza min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wa anna la rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Yana zanin goyon baya Annabi Ibrahim da Annabi Isa waye a gaba? Annabi Ibrahim ba ma haɗi. Annabi Ibrahim shi yake gaba. Annabi Ibrahim lokacin da yake cewa falan ma janna alai, ai lokacin shi babba ne.
Ko baka fahimci zancen ba? Saboda haka maganan ma'arifa ake yi. Uwa uba sai in baka yi sai mu ɗauko ka mu kawo ka Suratul Kahfi. Kamar zancen ko? Hatta Ibnu Kasir malamin ku ya yadda ya ce Annabi Musa yana da ilimin shari'a, a shi Hadir yana da ilimin baɗini. Ilimin baɗini ba wani abu ne boyayye ba. A inda aka samu matsala, wayannan suka samu jahilai aka ɗaura su kan ɓata, sai suka ɗauki opposite ɗin. Kasan komai akwai positive da negative ko? Yau wato wayancan sai suka samu rudu, sai suka sauka daga shoulder. Ba malami sheyi malami dan hakika. Kaf kasan nan ka irga mana sheyi malami kaza ga zawuyansa dan hakika, waye ne? Wanda ya zaka nuna shi da yasa a duniya? Kamar yadda yanzu za mu nuna haifar da yasa mu ce malami ne, mu nuna a Jalo Jalingo da yasa mu ce malami ne, mu nuna Lukubuwa mu ce malami ne, mu ce Tsohon Kwano malami ne, mu ce Jafar malami ne, mu ce Albani malami ne, mu ce Rijiyar Lemo malami ne. Duk kuma duk idan ka ɗauko tabargazun da suka yi ba zai gano ba. Kuma da suna mai da sunan malanta, wa kuka taba hukunta shi? Mu dai alhamdulillah mun gode wa Allah an kai dawo nan. Malam Yusuf, ina Balalau yake shekaru 15 lokacin da na zare takobi na ce ba mu ba 'yan hakika? Ko ba a yi haka ba garin nan? Eh? Na ce kida ba mu gaje ta ba, dole a ɗauke kide-kide a wajen maulidi. Yana ina? Eh? Na ce ba mu ba 'yan shi'a, yana ina? Akwai na'ibin limamin juma'a da aka kora aka dankata masa hakika saboda almajiransa 'yan hakika ne a garin nan. Da aka yi kwamiti a zauna da shi, ni ina ciki. Modibo Dawa da shi ya hada kwamitin. Muka je gidan Malam Yusuf wuro, me ake cewa, Rindabaru, a gidansa muka je muka zauna. Sai gashi na shi na'ibin da wani almajirinsa babba suka zo muka zauna. Sai shi almajiri ya ce wallahi wannan abun an dangantawa malam ne, bai san wannan abun ba, kawai dai almajiransa ne suka taso. Sai ya gama, sai shi ma malami yake cewa wallahi bi sharri aka yi mun kaza kaza. Da suka ga ce malam kariya kake yi. Na ce kariya kake yi. Na ce so biyu ina zuwa zaurenka ina samun ka akan maganar yaran nan. Na ce ku ban same ka rana kaza ba, muka yi magana akan kaza a kaza saboda yaran nan. Ban sake dawowa mun yi magana da kai kaza da kaza akan yaran nan ba. Ya sau sun kuyar da kai bai sake dagawa ba. In magana gaskiya ne, mu ba ma saurarawa kowa. Yanzu ina yan hakikan suke a garin nan? Ka ce ma an shafe su ma. Yanzu za ka je maulidi sama da 100, baka ga maulidi guda 5 da kide-kide ba. In ma za a yi kide-kide sai bayan an raba, an bar malamai sun wase. Ko ba haka ya zama ba yanzu? Bai gyaru ba. Na samu mataimaki lokacin da na zane takobin? Ba wani mataimaki da na samu cimma duk shayi nan garin nan. Amma mu da yake dama ni ba neman suna nake ba, ba neman tara almajirai nake ba, ni dama ni ma almajiri ne. Duk wanda yake nema irin wannan yana neman ya tara almajirai, muridai, waye waye. Shi yasa ko ana barna ake shiru. Akwai lokacin da ɗaya daga cikin mutanensu na Dubeli, ina zaune a Tazako, aka kawo mun gayyatar maulidi. Lokacin na zare takobi ina faɗa da wayannan gaba ɗaya. Sai yana kai ce she mana, ya ce riƙe kayan ka tuko. Na ce ka san dokoki na yanzu? Ya ce ƙwarai na sani. Na ce ka san ba ma tare da kide-kide yanzu? Ya ce eh na sani. Ya ce ka san ba ma tare da yan hakika? Ya ce na sani. Ka san ba ma tare da yan shiya? Ya ce eh. To na ce to ba ni. Shi almajirin su Balalo yana zaune a wajen. Bayan sun tashi ce kai malam irinka ina da wahala a garin nan. Na ce me ya faru? Ya ce yanzu wani abin da yake faruwa in an gaya masa ba zai yadda ba. Ashe kuma na ce ai gyara guda ɗaya ne, bata kuma ko a ina bata ne, ko ba haka ba ne?
Saboda haka mu dama asalin ɗarikar Tijjaniya daga bakaranta hannasi ba kiɗa, amma kuma ba mu yi inkarin kiɗa ba. In dai yana da asali, Allah aka yaba, manzon Allah aka yaba, addini aka yaba, mutanen kirki aka yaba, to yana da asali. Me yasa muka zare takobi din? Saboda ana yin abubuwan da bai dace ba. Ana gamayyan mata da maza. Dattijai malamai sun zo sun zauna, ana so a ji sirar manzon Allah, sai an rikita su da kide kide. Muka ce kai yanzu ga wani abin stop. Ka ban zancen? To saboda ka yan uwa musulmi, abin da muke buƙata, dalla lakum dinukum waliyad dini. Eh, ka je kai fama da kungiyarka. Mu ma kanmu da wannan abin da kuke gani yan hakika yan waye ba ma tare da su, kuma muna yakar su fiye da kai yanzu da kake neman suna. Kai dan iya a baki ne, dan neman suna ne, ba dan Allah ba, dan ka tozarta mu kai. In ma dan Allah ne, shin malaman ɗarika nawa yake mu'amala da su? Alhaji Ibrahim na Sheikh Ɗahir Bauchi suna mu'amala. Akwai lokacin da ya kai musu ziyara ma har ofis nasu. Kuma yanzu shi ne shugaban Rabida na Nigeria. Ai ya kamata ya ce to Malam Ibrahim, abu kaza abu kaza da yake faru, in dan Allah yake ba. Da Allah ya za yi a gyara. Ai za a zauna a tattauna ko? To ba dan Allah yake yi ba, dan neman suna. To Balalau, mu abin da muke gaya maka, ba wani abin da za ka zo mana da shi a addinin mu, a cikin ɗarikar mu, tunda mun gane ku munafukai ne, tunda mun gane ba addini ne a gaban ku ba. Dan in a addini ne a gaban ku, yadda muka yi raga-raga da Abdul Jabbar, to kuma ya kamata da lokacin da wannan ya ci mutuncin manzon Allah ku kai shi kasa. Ko ba shi ba ne? Amma ku naku shafaffe ne da mai, ba a taba shi. Amma mu namu kin jalabe ne. Eh, za a iya aje. Eh, saboda haka har wai har da cewa za a muna yana kira ga sarkin musulmai, lalle kuwa a ɗauki mataki kuma a yi musu hukuncin da ya dace. Kai mai hukunci, wani hukuncin da ya dace kai wa mabiyanka masu zagin manzon Allah, masu cin mutuncin sahabban manzon Allah? Saboda haka wannan takaitaccen bayani, sako ya isa masa. Wannan kamar yadda nake gaya muku fa, wani abun tonon asiri ne ba shi da kyau, amma wallahi tallahi mutanen da kana gani inda zaka gane ba addini ne a gabansu ba, wani abun in an tono shi wallahi kare ba zai gansu ba. Yanzu dai kam shi shugaba ba nan ne garinsa ba, ko ba haka ba? Nan dai me sunan shi Dubeli, ba nan ne cibiyar ba? To ka je ka dubi Dubeli, ka dubi matsayinsa, shine shugaba na kasa. Me a Dubeli? Barkonkon masallacin, ka dubi mutanen da suke tare da su shekara 20, 25 zuwa 30, ba mutum uku da zaka irga mutanen na a irin matsayin da suka tafi suka taimakawa. Malami fa ina Jimeta ba kusan shekara 30 nake nema, ba abin da zaka gaya mu. To ina taimako? A yadda kuka ci gaba, na kasa da ku ya kamata su ci gaba. Wannan a bakinsu su matasa na masallacin, wallahi da bakinsu suka gaya mu, suka ce billahi la ilaha illa ba mutum ƙwaya ɗaya da aka taimakawa a masallacin. Ya ce mu ne kuma 'yan masallacin. Yanzu kai za ka yi tsammanin haka? Malam Yusuf, kai kwanan nan yau kusan shekara 2 akwai yara guda biyu da suka yi accident, dukkansu ta kwankwaso suka zame. Shi guda ɗayan mai gidansa ya samu ya biya kuɗin an yi masa aiki, amma shi guda ɗayan har yanzu billahi yana gaba yana baya. Wallahi tallahi kuɗin a lokacin duka bai wuce 500,000 ko zuwa 6 ba, ba su taimaka masa sun yi aiki ba. Ya kai wajen shekara aka je aka yi masa estimate a Kano miliyan 2. Yaro nan har yanzu yana dingishewa. Kuma ni a tare da su kud da kud na san su. Kuma gashi nan suna da capacity da za su iya su gaya wa gwamna ko wani da Allah wannan mutumin namu ka taimaka masa a yi masa aikin nan, ba ko naira, ko naira ba su cire ba za a yi musu aikin. Amma wannan abun ya ban mamaki, ya ban mamaki har na gaji.
Aikin da ba lada
To wannan shine addini?
Addini sai dai maganan da ake faɗa lokacin da wannan mutumin ya mutu, Gero, wallahi duk shehi idan ya mutu wallahi bayansa sai gani suna shan wahala. Wannan maganan gaskiya ne, kar wani ya yi muku rudu, wallahi gaskiya ne. Inda haka ne ai anan wai an ce wa kare ana biki a gidanku, ba ya kamata a gani kaza. To ka je dube ba wani mutumin da zaka ka same shi a cikin haske. To ma kaga in ma sun taimaka a nesa to sun zamanto inuwar giginya kenan. To kuma nesa ma kai wanda bai taimaka wa gidansa ba zai taimaka wa nesa ne? Akwai dattijon malami muna ɗasawa da shi. Shi shugaban akwai a gaba na yayi wani kyauta bariya na neman suna. Sai bayan mun tashi sai nake cewa shi wannan dattijon, na ce aka rama kallon, na ce eh ni na san dai in ana neman dattijon malami a garin nan a izala kafin a irga ɗaya biyu uku za a zo kanka. Ya ce malam kawai dai mu bar shi haka, amma ba ɗaya ba na biyu ma. A dattijan malaman izala ya ce babu ilina. Na ce a mu bar shi dai kafin a irga zuwa uku ko a same ka. Ya ce to an bar shi a hakan. Na ce yanzu ana cikin watan Ramadan, don Allah shugaba ya baku ko da siga buhu ɗaya? Ya ce anini bai bamu ba. Anini ya ce wallahi bai bamu ba. Dattijan fada wanda ba su wuce 10 ba, wanda za a irga dattijan malamai na 'yan izala bai wuce 10 za ka irga ba a garin nan yanzu. Kuma shi wannan ba za a irga ɗaya biyu uku ba za a sa shi ake ce wallahi ya ce naira ɗaya bai bamu ba. Shi ne nake gaya wa shi wannan dattijon, na ce wallahi da wannan sufan da kai a ɗari ka kayi, na ce muridanka za su riƙe ka. Wallahi ba za ka je bara kana bin ofis ofis, shago shago, gida gida ba. Yanzu a garin nan dattijai nawa 'yan ɗarika ba su ka taɓa ganin su a kofan wani ba, kuma har suka yi rayuwan mai daɗi har suka tafi lahira. Ko mun irga muku ne? Ba ga shehin Nasarawa ba, limamin Nasarawa, ka taba ganin sa a ƙofar gidan wani? Ka taba ganin sa a ofisin wani? Sana'a me yake yi? Ga Malam Shatima mai rawani, sana'a me yake yi? Ka taba ganin sa a ƙofar wani? Ka taba ganin sa a gidan wani? Ka taba ganin sa a ofisin wani? Ba a yi rayuwa mai daɗi ba. Ga gida, ga mata, ga iyalai, ga masallaci. Ko ba a yi ba? Irin wannan in za mu irga muku a cikin garin nan nawa ne? Me yasa? Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Inna Allaha balighu amra qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Saboda haka Balalau, kiranka bata samu shiga ba. Eh, bata samu shiga ba. Eh, a canja layi. Eh, wannan kiran da kai da babban murya ya sauke shi kasa. An bai zancen ko? Ya sauke shi kasa. Eh, amma inda ku mutanen kirki ne dan Allah kuke, ba shawarar da ta kai wannan. In ana kuma ya faru za mu zo mu yi rub mu kai shi kasa. In a cikinmu ya faru mu zo mu yi rub mu kai shi kasa. In a cikin 'yan kadiriya ya faru mu yi rub mu haɗa kai mu kai shi kasa. To ba abin da ya kai haɗin kai. Amma ku idan naku yayi sarkakakke ne, shafaffe ne da mai. Amma in wasu group, wasu ƙungiya, wasu ɗariƙa suka yi, to su wayannan su banza ne. To saboda haka muna da wayo, muna da hankali. Saboda haka yanzu ku je ku yi fama da gidanku, mu ma mu yi fama da gidanmu. Babu, ba za mu sake yadda wani ɗan ɗarika ya yi wani abu ɗan izala ya soma mana baki ba. Wannan ta riga ta fare, ta kare akan Abdul Jabbar. Wannan ta faru ta kare. Amma har yau har gobe a cikinmu wani idan ya yi abin da ba daidai ba, mu 'yan ɗariku za mu haɗu mu kai shi kasa. Amma ba mu yadda wani ɗan izala ya sa mana baki ba, tunda mun gane ku munafukai ne, tunda mun gane ku ba addini kuka sa gaba ba, tunda mun gane ku duniya ne da kungiyanci shine. Wai yanzu wai 'yan izalan Kaduna ne ba suke cewa 'yan izalan Jos wai su kungiyanci ne ya dame su. A'a.
Da Allah ku shirya a tsakaninku. Waye ne ba kungiyancin ne a gabansa ba? Waɗanda suka kai wa Abdul Jabbar ko abin nan me sunansa? Gudumawa, suka kai masa ɗauki a kashi 10, a kashi 100, 99 mutanen su Balalau ne. Wayancan in sun kama bai wuce mutum ɗaya ba. Ni kan ban gani ba ma wani a ɓangaren Jos wanda suka kawo Abdul Dr. Jaki gudumawa, ni ban gani ba. Duk wanda suka kai gudumawa yawanci ɓangaren su wayan ne. Ba kungiyanci kuka je kuka yi ba, kuma kungiyancin ta yi amfani? Daga ƙarshe ba daga gorin cin shinkafa da balangu ya kare ba. An yi dan Allah. Ma kana lillahi dama wata wa ma kana li ghairi llahi in qata wan fasal. Duk abin da ba za ka yi shi dan Allah ba, malam, duk aikin banza ne. Kuma Sayyidina Ali yana cewa tuba liman shagalahu aibuhu an uyubin nasi. Tuba, farin ciki ya tabbata ga mutumin da aibinsa ya shagalatta shi daga barin aibin mutane. Ku fa in za mu buɗe suliyar ku fa, aibin fa suna da yawa fa, suna da yawa fa, ba su irguwa fa. To saboda haka mu zauna mana, kuma ku zauna naku, mu ma mu zauna da namu. Mu dama ba annabawa ba ne, bale a ce mu ma'asumai ne, ko ba haka ba? Tabbacin ma mu ba masumai ba, shi yasa kullum muke istighfari, muke tuba ma Allah. A in wallahi da ni na san ma'asumi ne, ba zan karɓi ɗarikar Tijaniya ba. Wallahi tallahi, shi yasa nake istighfari so 100 a safe, shi yasa nake istighfari so 100 a yamma, shi yasa nake istighfari 30 a wazifa. Amma in na san ba ni da laifi, ba ni da gangarangan nake. Mala Yusuf, me hada inda istighfari? Mu mun san mu ba ma'asumai ba ne, muna da laifi, amma ku da kuna gani ku ma'asumai ne, wankakku ne, shafaffu ne da mai. To fa inda za mu buɗe suliyar ku fa ba zai gano ba. To saboda haka wannan shine, duk da halin da muke ciki na jaje, to na ce dole sai mun toshe wannan ƙofa don kar ku raina mana hankali. Yawa, don kar ku raina mana hankali. Wai ka zo kana fitowa kana ce mana wai kana kira da babban murya. A saukar da ita ba ta samu shiga ba. Ba su yadda ba kuma. Sannan kuma na ga wasu 'yan uwa kwanan nan a Bauchi, ba abin da ya kai haɗin kai na malamai kaza, ko ba ku gani ba kwanan nan ana su eh? Eh? A'a, na gane su sai Junaidu da su waye suna ta cewa a haɗa kai da waye. Wannan abin kar ku wahalar da kanku. Wani haɗin kai za a yi? Har duniya ya tashi dan izala ba zai yarda da kai ba. Wannan shine gaskiya, kar ma ka yi kwaɗayin su. Annabi ya riga ya sine. Sinuwar annabi ne zai zama ba haka ba? Har abada ba zai yiwu ba. Manzo Allah fa ce law adraktuhum la aqtulannahum qatla adin. Da ni na suka kuskura na riske su, ya ce kisan adawa zan yi musu. Da ai ba za mu ga 'yan izala ba. Sai na Umaru ai lokacin da ya ce idil, ya tashi ya zare takobi, ya ce a azinni an adriba unukahu, ka bani izini ya sullahi in daki wuyansa in sare shi. Me manzo Allah ya ce? Da'ahu, ka bar shi, fa inna lahu ashabun. Wayannan suna da abokanansa, wanda abokanan wai abuna a ƙarshen wannan abokanansa da za su bayyana a ƙarshen zamani. A wani hadisin, a soson wannan mutum akwai waɗanda za su bayyana a ƙarshen zamani. To ya za mu yi mu gane? Manzo Allah ya ce ya hakiru ahadukum salatuhum ma salatihim. Idan kun ga suna sallah za ku raina sallanku. In kun ga za ku yi suna azumi za ku raina azuminku. Wa qira'atuhum ma qira'atihim. Suna karanta alqur'ani za ku raina karanta alqur'anin su. Gwanaye ne su a wajen iya karatun alqur'ani. Ka bi bayan ko? Saboda haka manzo Allah bai saya ba, ya sake cewa yaquluna min qawli khairil bariya, qala Allah, qala ta'ala, qala rasulullahi. Wannan shine a bakin su. Amma manzo Allah ya ce la yujawizu imanuhum taraqihim, imanin su bai wuce makogoron nan. Yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahwa anir ramiya, suna fita daga addini. Idan kuma sun fito sun malaye una ba sa dawowa.
Kamar yadda kibiya take fita daga bakanta, to haka suke fita daga addini. Wanda yake fita daga addini shine zaka saya ka ce wai za a haɗa kai da ba zai ba wani haɗin kai da za a yi. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Kar ma ku yi kwaɗayi wayan nan za su gyaru. Mai ganin cewa annabi mutum ne kamar sa shine zai zo ku haɗa kai da shi. Wanda zai buɗe baki zai ce baya bukatan taimako ko da na manzon Allah shine zaka da tunani. Yanzu ka duba duk malaman nan sun fito baki ɗaya sun zo sun jajanta, amma Dr. Jaki shi daɗi ya yi masa. Kuma ka duba jajanta wanda suke yi din, masu wanda suka yi din, wanda suka yi da niyya din 'yan kaɗan ne, wanda ba su kushe mana ba suka yi 'yan uwanmu musulmai ibti kaɗan suka yi wannan ɗin. Da yawa daga cikinsu suna cewa duk da maulidi mu ba wani abu ne mai kyau a wajenmu ba, amma kisan da aka yi musu kisan gilda, wannan mutum ne za ku haɗu ku tafi. Bara da aka kashe malamin izala, soja ya kashe su, mun nuna inda yake? A muka ce kawai abin da aka yi masa zalunci ne. Hatta huɗu ba na yi akan mutumin nan. Ba dan izala ba ne? Mun ce shi ko da yake shi dan izala ne, mun faɗi haka? A'a, wannan fa kai da tsakaninka da Allah ne, mu ba ma shiga tsakanin bawa da Allah. Mutane saboda ba su san Allah ba ne. Shehu Ibrahim yana cewa kada ka zauna kana ambatan aibun mutane, wal aibu qad yura minka, a cikin Ruhul Adab. Yace kai da kake ambaton aibun mutane, kai ma tarwal ake ganin ka. Yanzu ba mu faɗi wasu ayyukansu ba, shi shugaban ma ba mun ɗaura shi kan sikeli ba, to akwai wani kamuli ne? To saboda haka yadda kake kallon wasu da aibi, to haka kowa yake da aibi. Lokaci yayi? To saboda haka yan uwa musulmi, malam inda zaka gane ba a shiga tsakanin Allah da bawa. Billahi la ilaha illa huwa, mutum ya kashe mutum 99 yana neman ya tuba, ya zo wajen wani malami ya ce kai kam wa zai gafarta maka? Ha, to tunda Allah ba zai gafarta mun ba, ba kai ma gwara ka a aikaka ba, shi ma ya aika shi ya zama 100. Ya fito ya zo wajen wani bawan Allah sufi, duk mai bautan Allah sufi ne. Ya ce akara kalla ina so in tuba, amma gashi. Ya ce wa zai shiga tsakanin bawa da Allah? Can na farko ya tafi malamin izala ne, ya ce kai wa zai gafarta, saboda shine da wuta shine da aljanna. To wannan ya ce ka je gari kaza ba abin da ake sai bautan Allah, ka je ka yi ta istighfari a wajen har rayuwanka ya kare. Ya tashi yana tafiya garin sai ajali, cutan ajali ya kama shi. Ya zo mutuwa, mala'ikan rahama ya zo, mala'ikan azaba ya zo. Na rahama ya ce sai zai ɗauka, na azaba sai ya ce zai, sai Allah ya turo wani mala'ika. Ya ce me kuke yi ne kuke ta ja? Ya ce wannan mutum fa bai taba aikin alkhairi ba in banda kashe mutane. Na ce zan ɗauki ransa, wannan mala'ikan rahama ya ce shi zai ɗauka. Ya ce kai mai da ya ce mutumin nan ya yi nadama, yanzu ma wajen tuba zai tafi, ya riga ya tuba ya yi nadama, yanzu ma inda zai je bauta ne sai ajali ya same shi. Shi yasa saboda niyan da ya yi na tuba ni zan ɗauki rayuwarsa. Sai wannan mala'ika ce a auna inda zai tafi da inda ya baro wanne ya fi nisa. In inda zai tafi ya fi kusa to lallai tubansa karbabbiya ce, in kuma inda ya baro shi ya fi kusa to tubansa bai karbu ba. Aka auna ya fi kusa da garin da zai je, aka ce to mala'ikan rahama kai ka ɗauke shi. Wannan shine Allah fa. Amma in ka zauna ɗan izala yana tafsiri inda ka san wuta da aljanna yana hannunsa. To yan uwa, Allah ya gafarta mana.
Shahararren malamin addinin Musuluncin nan kuma babban malamin ɗariƙar Tijjaniya kenan, wato Shehu Aliyu Yola, a yayin da ya fito ya mayar da zazzafin raddi zuwa ga Sheikh Bala Lau game da furucin da Bala Lau ya yi na cewa lalle lalle 'yan ɗariƙar Tijjaniya su ba da haɗin kai a sa gwamnati ta ɗau mataki akan waɗannan 'yan haƙiƙa, tunda 'yan haƙiƙan nan suna cewa su ma 'yan ɗariƙa ne da sauransu. Inda an ji yacce Sheikh Shehu Aliyu ya nuna cewa lalle Sheikh Bala Lau yana zuwa da son rai a maganganunsa, duba da yacca ya je da shi aka je aka yi ruwa aka yi tsaki aka fito da Fito da Dr. Idris, a yayin da shi ma Dr. Idris aka zarge shi da yayi sakin baki ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai ga gwamnatin jihar Bauchi ta ɗaure shi. Wanda Shehu Aliyu an ce ya ƙara da cewa a baya 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan ɗariƙa ma gaba ɗaya, duk wanda ya sakin baki ya yi wani furici na banza ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ɗaukan mataki a kansa, suna sawa a yankewa mutum hukunci, har hukuncin kisa an yayyankewa mutane da sauran maganganu an ji da yayi. Wanda ya ce amma yanzu ga shi Sheikh Bala Lau kuma ya fito yana magana cewa a ɗau mataki akan 'yan haƙiƙa, bayan shi baya yadda a ɗau mataki akan su nasu 'yan ƙungiyarsu idan mutum ya yi irin wannan da sauran maganganu da aka ci. Fatan mu dai a nan, Allah Ubangiji ka hana mu zamiya, Allah ka bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.